كيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malaminmu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakin ciki 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana ta Lahadi wadda ta daidai da 20 ga watan Jimadal Akhira, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, domin ci gaba da karatun littafin Alwajiz fi Fiqh Sunna. In ba ku manta ba, muna cikin kitabun nikahi har yanzu. A ya shiga da mu kitabun nafaqat. A cikin kitabun nafaqat mun ɗauki adadi mai yawa. Za mu tashi nafaqatul walidain. Malam ya ce cewa namba ta uku shine ciyar da mahaifa. Kamar ana son a nuna ma cikin ababen da Allah ya wajabta gare ka na ciyarwa akwai ciyar da mahaifanka. Malam ya ce wa minan nafaqatil wajiba, yana daga cikin ciyarwa ta wajiba wadda Allah ya wajabta gare ka, in baka yi ba akwai matsala, nafaqatul aba'il fuqara'i, wato ciyar da uwaye waɗanda yake talakawa ne. Kana da mahaifa amma ba su da zarafi, talakawa ne, to wajibi na gare ka ka ciyar da su. Fa iza kana al-ibnu musiran, idan ɗa ya kasance yana cikin yalwa, wal abdu mu'siran, uba ko yana cikin tsanani. Ana samu wannan ko ba a samu? Ɗa yana cikin wadata, uba yana cikin tsanani. Wajaba ala al-ibnu an yunfika ala abi, wajibi ne ga ɗa ya ciyar zuwa ga ubanai. Ɗa yana cikin wadata, uba yana cikin tsanani, to wajibi na in bai yi ba ya saba ma Allah, Allah zai bashi kashi. Allah ya tsare mu da wannan. Wajaza lil abdi, ya halatta ga uba an ya khuza min mal ibnihi, ya ɗiba daga cikin dukiyar ɗanai, bi gairi iznihi, ba tare da neman izini ba. Mun ce na'am. In kana da ɗa yana da wasu ‘'yan kaya, bai ma abin da ya kamata, sai ka laɓa baka sa ayo ma mukulli kara. Radda duk babu wani abu, ka zo ka buɗe durowa ka ɗobo halat malat, lahira ba a biya, babu hisabi. Da ofishin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ma ya kafihi. Wani na iya cewa to uba shi ta ɗobowa shi ta al'a'a, ma ya kafihi, abin da zai wadatar da shi. Ma'ana abin da zai wadatar da kai na rayuwa, Allah ya san gwargwadon abin da ka isarka, sai ka ɗobo ka ci ka sha ka yi sutura, a ci da kyau gidanka, a sha da kyau, amma yan ɗanka na da wani abu. In kai baka da ɗanka bai da, sai ku bar ma Allah, a yi hankuri, a yi ta salatin Annabi. Kuna fahimta? Saboda haka yanzu ana son a nuna ma shari'ar musulunci ta ba uba hurriya mutakamila akan ɗanai. Don haka ko ka taimaki babanka ko babanka ya ɗiba, Annabi ya bashi dama ya ɗiba. An Ummara bin Umair, daga Ummara ɗan Umair, Allah ya ƙara yadda da shi, an ammatihi, shine daga ƴar uwar mahaifi ne, annaha sa'alat Aisha. Ummara bin Umair an ammatihi, daga ƴar uwar mahaifi ne, yan mahaifi ne ko ƙaunar mahaifi ne, annaha sa'alat Aisha, ta tambayi Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita, zuwa ta tambayi matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Aisha. Ta je ta tambayi matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta zo ta tambayi Aisha. Me ta tambayi Aisha? Ta ce fi hijri yatimun, a cikin gidana, a cikin ɗakina akwai maraya. Ma'ana zuwa ta yi ta tambayi Aisha cewa a cikin ɗakina ina da maraya da an ka bar min. Shine ma'anar fi hijri yatimun, a cikin gidana, a cikin ɗakina akwai maraya. Afa akulu min malihi, ina ci daga dukiya tai? Ma'ana mijina ya mutu ya bar min yaro, yaron nan yana da dukiya, an bar mai dukiya, ina cin dukiya ga wannan dukiyar ta wannan maraye da an ka bari. Faqalat, sai Aisha ta ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min adayi bima akala ar-rajulu min kasbihi, Mafi daɗi, mafi kyawun abin da mutum zai ci shine na aiki ne. Wa waladuhu min kasbihi, ɗa ne kuma yana cikin aiki ne. Ma'ana yaro ɗanki na to ɗibi dukiya ta ki yi amfani da ita, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi kyawun abin da mutum zai ci daga aiki ne, kuma ɗanai yana cikin aiki ne. An Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi qala, daga Amr bin Shu'aib, daga baba ne, daga kaka ne, ya ce ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wurin manzon Allah. Da ya zo wurin manzon Allah fa qala, sai ya ce me ya faɗa? Yace inna abi ishtaha mali, inna abi ishtaha mali, babana ya kwaci dukiyata, babana ya ɗibi dukiyata, babana ya sa hannu ya ɗebe abin da aggare ne na kaya. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anta wa maluka li abika, da kai da dukiyar duk na babanka na. Mutum na ɗaukar kaya ne ai mai magana. Don haka wannan yana nuna mami ƙofa buɗe take, ga wani ya kai ƙara wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana yana son ya nuna baba ne ya kwaci dukiya ta, ya ɗiba ba tare da yana da ra'ayi da abin da uban ya ɗiba ba. Sai manzon Allah ya ce anta wa maluka li abika, da kai da dukiyarka duk na babanka na, kayan kaya ne na. Don haka in ya ɗiba cikin abi ne ya ɗiba. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce inna auladakum min adaibi kasbikum, lallai ƴaƴanku suna cikin mafi kyawun ayyukanku, fakulu min amwalihim, ku ci daga dukiyoyinsu, fakulu min amwalihim, ku ci daga dukiyoyinsu. To kun ga wannan yana nuna manzon Allah ya ba da dama, ya ba da umarni in kana da ɗa, to amma kuma abin da ya kamata ku sani, ya kamata ɗa shi bari har sai uba ya ɗiba. Kamata duk wanda Allah ya wa baiwa ya rayu da mahaifi ne, to mahaifin ya zama ba wai yana biɗa a bashi ba, har ma ya ɗiba ya basuwa shi kai ne. Saboda mi? Saboda dama ta Allah ya bashi. Allah don ya jaraba ka, shi ya haife ka, yayi ma hidima, yayi komi, inda wayo ka sa a samu da shi daidai ya samu ba kai ba. Amma saboda kowa da arziki ne yake zuwa, sai a azurta ɗa uba cikin talauci, to sai a azama ɗan nauyi dole ya ba uban. In ma har an samu ɗan yayi rashin kunya ya ƙi basuwa, sai a faɗa ma uban manzon Allah ya ce ka ɗiba. Amma ka ɗibi mi ma ya kafi ka abin da ka isan ma, ma'ana gwargwadon abin da yake wadatar ka na rayuwa. Mala ce namba ta huɗu, nafaqatul aqrabin almuhtajin, ciyar da ƴan uwa waɗanda suke mabukata. Ku diba yadda sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take ɗaukar abubuwa ɗaya bayan ɗaya. Yanzu an gama da wa, an gama da mahaifa, to ƴan uwa makusanta su ma suna da haƙƙi gare ka, amma in sun kasance mabukata, shine ya ce nafaqatul aqrabin, ciyar da makusanta almuhtajina waɗanda suke mabukata suna cikin matsala. Kana da dukiya, ƴan uwanka na cikin bala'i, to yanzu shari'ar musulunci na baka umarni cewa ka taimaka musu. Qala Allah ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa, Allah ya ce wa ati zal qurba haqqahu wal miskin wa ibn as-sabil. Allah maɗaukaki ya ce wa ati zal qurba haqqahu, ku baiwa ma'abuta zumunta haƙƙinsu, ma'ana ma'abuci zumunta ku bashi haƙƙi ne. Wanka shaqiqi ko li abbi ko li ummi, wanka uwa guda uba guda, wanka uba guda, wanka uwa guda, ko kaninka uwa guda uba guda, ko kaninka uba guda, ko kaninka uwa guda, Allah na baka umarni ku bashi haƙƙi ne. Ba zai taɓa yiwuwa kana da ɗan uwa wa ko ƙane ya zama yana cikin matsala kai kana cikin wadata ba. Kai kanka ka san baka shirya a zauna lahiya ba, sai ka ɗaɗɗaka mai, tunda kai Allah ya ɗaɗɗaka ma sai ka ɗaɗɗaka mai. Yana yiwuwa in ka taushe shi kai kuma Allah ya sa marhi ya taushe kai ya taso da shi. Saboda haka Allah ya ce wa ati zal qurba haqqahu, ku baiwa ma'abuta zumunta, wanda yake ma'abuci zumunta ka bashi haƙƙi ne. Wal miskina, da miskini talaka wanda bai da gaba bai da baya yana cikin matsala. Yanzu kaga sai an ka fara dawa dan uwa. Ashe ba mu jin kana taimakon mutanen unguwa, mu ga kanninka cikin matsala, mu ga ƴan uwanka cikin matsala. Kana da ya ko ƙauna tana gidan arme ce ba ne yayi wuya ga mijinta, suna cikin bala'i, amma a jika kana rabon kaya wani wuri, ya nuna ba Ahlus sunna kake ba. Shine wal miskina, da talakawa, ma'ana in an kare da ƴan uwa to sai a dan matalakawa. Wabna sabili, da dan hanya wanda yake hanya yana bisa hanya guzuri ya kare, to ana baka umarni ka ɗiba ka bashi. Ashe haƙƙi na gare mu idan an ka samu ga wani yana bisa hanya daga Sokoto zuwa Kano zuwa Kaduna zuwa wata jiha, guzuri ne ya kare, to haƙƙi na na dole a taimaka mai. Saboda mi? Yana cikin ɗan hanya, ma'ana guzuri ne ya kare akan hanya. Cikon ayar sai Allah ya ce wala tubazzir tabzira, kada ku yi almubazzaranci, kowane irin almubazzaranci. Me almubazzaranci? Kashe dukiya inda bai dace a kashe ta ba, ɗaukar dukiya a kashe ta wurin da bai dace ba. Kawar me inda ku ba da misali, kamar ka ɗibi dukiya ka ba su a kamfen na siyasa, kashi Allah zai baka. Saboda haka ba a ba da dukiya a ɗauko motoci a tahi, don Allah baka jin kunya a zuwa alkiyama.
Ka ba da kuɗi an ɗauki mota an tafi kamfen na siyasa, amma baka taɓa sa an ka ɗauki mota an ka zo wurin wa'azi ba. Don Allah baka ji kunya ba? To Allah ya ce dai kada ku yi almubazzaranci. Na ba ku misali ne, ba wai kashe kuɗi da yawa ake kira almubazzaranci ba. Abinda ake kira almubazzaranci, kashe kuɗi inda bai dace a kashe su ba. A zo a yi kiɗi a ce ma ɗan toron giwa ɗan kaza, ka zabura ka ce ka ba da mota. Gashi ka ba da mota, ka yi hasara mi? Ka yi hasara kuɗinka, kuma ka zo Allah ya ba ka kashi. Saboda haka duk irin waɗannan Allah Maɗaukaki ya hana. Sunnar Manzon Allah ta zo ta yi muna bayani filla filla. An Tariqil Muharibi, daga Tariq al-Muharibi. Eh? Na'am, zalika khairun. Allah ya ce wannan abin da anka ambata muku cewa ku baiwa ma'abuci zumunta haƙi ne, ku baiwa talaka, ku baiwa wanda guzuri ne ya kare dan hanya, shine alkhairi gare shi. Zalika khairun lil ladina yuriduna wajha Allah, shine alkhairi ga duk waɗanda suke nuhin fuskar Allah. Lil ladina yuriduna wajha Allah, ga duk waɗanda suke nuhin fuskar Allah. Shi ya fasara aya, ba yarda Allah ba, fuskar Allah. Me yasa? Kuna fahimta? Wato a ƙa'ida duk wani abu da ya shahi siffar Allah, sahabban manzo Allah ba su tawili. Ku ɗauki wannan ƙa'ida, bai tabbata cewa akwai wani sahabi guda ba ta'awwala sifatin min sifatillah. Ba a taɓa samun wani sahabi guda da ya tawilin siffa daga cikin siffofin Allah ba. Amma yanzu idan ka ce yarda Allah, kuna fahimta? Shi tawilin malamai sun ka ce tawili na wanda yake qarib, na kusa. Misa a'a, lillazina yuriduna wajha Allah, ga waɗanda suke nufin fuskar Allah. Me ake nufi a nan? Suwa za su ga Allah? Mu'minai. Wanda duk ya ga Allah ya samu mi? To shi na sa Bahaushe ya zo fassara sai ya ce lillazina yuriduna wajha Allah, ga waɗanda suke nufin yarda Allah, ma'ana ga waɗanda za su ga fuskar Allah. Kana ganin fuskar Allah, kai ka san kai fasi. Kuna fahimtar matsalar? Don haka wa ula'ika humul muflihun, irin waɗannan da an ka ambata ma Allah ce su an waɗanda sun ka samu babban rabo. Abinda ake kira alfalahu, samun duk abin da kake buƙata. Ma'ana masu wannan siffa duk abin da suke so za su samu wannan abin, alƙawali ne da wurin Allah. Allah ya sa muna ciki. An Tariq al-Muharibi, daga Tariq, kuna fahimta? Daga Tariq al-Muharibi, Allah shine kala Tariq al-Muharibi, Allah ya kare da shi, ya ce qaddimna al-Madina, mun zo Musa habbai mun ka shigo garin Madina. Me ya faru? Fa iza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'imun, muna shigowa Madina kawai sai ga manzon Allah tsaye, ya haɗu yana huɗuba. Tariq al-Muharibi ya ce qaddimna al-Madina, mun shigo Madina, birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa iza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'imun, kawai sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yana tsaye alal minbar, bisa ga minbari, ya haɗu yana huɗuba. Suna shigowa sai an kai sa'a radda sun ka shigo, ranar da sun ka shigo ranar Juma'a ne, manzon Allah yana bisa minbari yana huɗuba. Wa huwa yaqul, cikin huɗubar manzon Allah yana cewa, wannan iktibasi na yake sun yayi muna na wani abu da manzon Allah ya faɗa cikin huɗubar. Manzon Allah ya ce yadul mu'di al-ulya, hannu mai basuwa to shi an na sama. Kuna fahimta? Yadul mu'di al-ulya, hannun mai basuwa shi an na sama. Wannan magana ta manzon Allah tana nuna alama min alamin nubuwa. Yanzu sa hannunka aljihu rungumu 50,000 ko 100 ka miƙa, da hannunka da na wanda zai amsawa a sama. Wanda zai amsa in baka yi hatara ba sai ma yayi haka, don shi da hannu guda sabiu. Kuna fahimta? Kuna fahimta? Wa as-sama wa a ƙasa? Wanda ka basuwa shi as-sama, wanda ka amsa shi a ƙasa. To ana son a gwada ma ko alkiyama wanda ka yin haka to shi as-sama. Kuna fahimta? Don shi manzon Allah, kun san cikin hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce innal muqsirina humul aqalluna yawmal qiyama illa man qala bil mali hakaza wa hakaza. Waɗanda an ka yawaita ma arziki suna da wadata, to fa alkiyama su adda rabo ɗan kaɗan. Kamar da Hausa ka ce masu kuɗi alkiyama ‘yan aljanna ‘yan kaɗan na ‘yan an kai kwamfiyarin ɗinsu da talakawa, talakawa za su yawa cikin aljanna. Kuna fahimta? Manzo Allah ce illa man qala, ai illa man fa'ala bil mali hakaza wa hakaza an yaminihi wa an shimalihi, wato dama da hauni, ya ɗiba ya miƙa nan, ya miƙa nan, ya miƙa nan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce amma fa ‘yan kaɗan na cikin masu kuɗin da za su yi haka. Kuna fahimta? ‘Yan kaɗan na cikin masu kuɗin da za su yi haka. Wani mai kuɗi wallahi in baka zuwa gaisuwa bai ba haƙuri. Kai ko ka zo gaisuwa kaskanci na gare ka, don sunnar Manzon Allah ta baka inci, kana da dama ka je ka yi addinin ka, ka yi hankuri, ka dogara ga wanda ya tsaya da sama babu ginshiki. Don haka wallahi kaskanci na a gane ka garkar kowa, in an gane ka garkawa ne to wa'azi ka zo ya mai.
Don haka ana shiga wani lafi akwai wani kai ka san cewa da an san ka kana da kamewa, to durar da kuma wani ya gane ka garka ce sai ya saurare ka fiye da kowa. Don haka yana buɗe falo ya shiga ya zauna a karmaka Allahu lahiya, sai ka fara innal hamdalillah. Ana karewa sai ka ce mai ka ji tsoron Allah, abu kaza da kaza ba daidai ba ne, rayuwar mai karewa ta, dukiya da kake ganin Allah ya baka wasu sun gabace ka da irin wannan dukiya, in mulki na wasu sun gabace ka. Bayan an kare ya ce to akramaka Allah nagode, Allah ya saka da alkhairi. Saboda mi? Ganin harko na ana girmama ka. Ya jawo durowa, kun san yadda suke in suna son su baka tsoro, har dai in sabo kake an san ka dan da ku ka da ku, sai a jawo durowa, sai a jawo jakka, sai a sake ta da gangan, sai su yi was. Kuna fahimta? Suna da kamshin su, sai a ɗauko bandur biyu a ce akramakallahu Allah ya saka da alkhairi, bismillah, sai a miƙa ma 200,000, sai ka ce subhanallah, ba su son haka wani. A'a mala ai kyauta ba mai da kyauta, sai a'a ni zuwa ne in yi ma nasiha ko sisi ba an sa, sai ka sa hannu cikin aljihu ka ɗoba yan naira ka dubu, ɗan yaro ne na wasa, ka miƙa mai ka wuce. Kana wucewa zai tagumi, wallahi har yanzu na Allah ba su ƙare, wai baka an shi kuɗi ne ba, na Allah ba su ƙare ba. Kuna fahimta? Don haka wata rana in ya zo, in ka zo garkatai ko an kai mai ruwa yoci zai wanka, an ka sallama, an ka ce mallam Muhammad ne, sai ya ce a faɗa mai gani nan ta yi, sai ya ce to Allah hidda ruwan nan bari in ƙare da shi. Saboda mi? Saboda ka sai girma, ka sai ma sunnar girma. Amma in kana son ka ga kaskanci, don girma Allah, in akwai wani mai kuɗi cikin unguwar ku, zo ka ga sai ku yi magana, ku yi komai, ka yi mai nasiha, ya baka wani abu. Kwana biyu ka ce mai an yi ma haihuwa, can ka ce gina ka ta haɗi, ka sha kaskanci, ka ga wanda zai walakanta ka. Sai ka zo ga ka gashi yana ganin ka kana assalamu alaikum, ya aza waya, ba da kowa shi ka waya ba fa. Shina abin nan kana ranka da kana lahiya, wai kana sai ka faɗa mai mari kana lahiya ne, ta an kai assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuna fahimta? Duk kun san yaren, kun san haka suke. Don haka ka zama kana da kana'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man yasta'fifu ifahullah, duk wanda ya kame kai ne Allah zai kamar da shi. Ashe koyo ake yi. Kowa yana son ya samu, kowa yana son yayi hama, yayi zalama, yayi kaza, ya fantama, amma saboda kai ahli sunna kake sai ka zama kana da kana'a, kuma sai kaga su masu kuɗin wallahi suna girmama ka don sun san baka buƙatar komai gare su. Allah ya samu zama cikin masu kana'a. Mi gaba? Yake cewa fa iza rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'imun alal minbar yakhutubu an-nas, manzo Allah yana tsaye bisa minbar yana wa mutane huduba, wa huwa yaqul, annabi yana cewa yadul mu'di al-ulya, hannun mai basuwa shi as-sama, wabda biman ta'ul, wabda biman ta'ul, amma fa in zaka basuwa ka fara da waɗanda an wajibinka. Kuna fahimta? Wabda biman ta'ul, ka fara da wajibinka, ka fara da na kusa gare ka. Ma'ana in za ka yi, fara da ƴan uwanka, uwayenka, matanka, ƴaƴanka, ƙannenka, yannanka, shine wabda biman ta'ul. Ka fara da waɗanda an wajibinka, addolinka, sannan ka ƙara ba gaba. Kamar an ce su wane ne waɗanda addolinka, sai manzo Allah ya ce ummuka, uwarka. Tsohuwa a taimake ta, ka a bari tsohuwa sai ta aiko, yana cikin haɗari. Ka bari wai ƴan uwarka na neman taimako sai ta aika ta ce a faɗa ma don Allah tana samun kaza, ya nuna cewa kayi hasarar rayuwarka. Ka yi amfani da damar da aggare ka, kada ka taɓa yadda matar ka tafi uwarka jin daɗi. Don haka in ka biya masallacin Shehu guru biyu na amarya, to guru biyu kuma na uwa. Kuma ka taɓa yadda sai ka yi shawara da matarka in za ka wa uwarka, in za kana fara biyawa wurin uwarka. In ka aje mata leda ta kai komi, ka ce da Allah mama to ki kama bakin ki, ke san da abubuwan suke. Shikenan sai a wuce. Kila yana yiwa in ka kai guru biyu gida ma sai ta rabo rabi ta aiko ma tsohuwar, amma in matar kirki ta. In ba ta da kirki wallahi ta yi ƙoƙari ta samu goro, ta ce kwana biyu bata can fita ci kaji, kai an ka yi goyo, an ka sha majinar ka ta wahala, ka hana mata kwana, amma yanzu ita ta canya kaji, uwarka ta ci goro. Don Allah ka yi adalci. Kuma wallahi wannan sirrin da mutane sun gane shi, duk mallaman Sakkwato su taru su cika masallatayya su yi ta karanci Qur'ani, suna tawassuli da sunayen Allah da siffofin Allah, suna yi ma addu'a. Wallahi uwarka so guda ta yi ma addu'a, duk ta yi addu'a su tasiri, saboda ita tana da wani sanadari gare ka. Amma ku diba ku gani, mutum Allah ka wadatawa yana cikin bala'i. Yanzu in ka tuna sanda kana makaranta, bashi taka cewa gidan makwabta radda duk baka da kuɗin kabu kabu, ta ciyo bashi ta baka ka tahi, radda an ka dawo kila aurenka na fara an yi zama cikin matsala.
Ta zo ta ɗauko bashin gumi ta aika, a yi ta ƙaƙani kai ta biya, jibi a koma. Har yau Allah ya sa ka ƙare makaranta, ka samu aikin, ka samu babban mukamin. Yanzu ka tashi da cikin gidan asali, ka koma wani wuri, ka gina babban gida, ka yi komi da komi. Wai amma uwarka tana can, sai bayan sati guda ka zo wai ganin ta ka zo yi. Don Allah ya ana bai ɗan iska an haka gare ka ana ƙara bawa. Daɗin da za ana a ci a zo a ci tare da ita, in har akwai wata maslaha na barinta saboda wasu family da akwai can ana ganin ita an wadda za ta riƙe su, za ta kula da su, to duk abin da za a ci wacan a raba shi biyu. Ita a ba ta rabi, ita ma a ba ta rabi. Idan kana ba da kaza gidanka, wannan shi a ka'idar, ko da ana so ko ba a so, wallahi duk ba a yi haka ba, ƙarshe za ka kaskanta. Saboda in ka samu wata matsala, don Allah in kowa ya guje ka, uwarka na gudunka. Duk yanayin da ka shiga, duk bala'in da ka shiga, ita uwa tana nan. Lokacin da kana ƙarami tana tareriya da kai, inda za a ba ta zaɓi da ita da kai wa ta kason ya mutu, za ta ce ita a amshi rayuwar ta kai ka rayu, saboda tsananin soyayya. Amma yanzu kuma duniya ta taho, daula ta taho, ka bar ta cikin bala'i, ya za a yi Allah ya taimake ka? Allah ya sa mu gane. Don haka manzon Allah ya ce ummuka, uwarka. Muna fahimta? Sai wa abaka, sannan babanka. Wa manzon Allah ya fara da shi? Mahaifiya. Saboda ni ba wai ana nuhin uwa ta hi uba ba, amma a wurin haƙƙi a nan haƙƙin uwa ya hi na uba. Yanzu abin da muke son ku lura, mahaifiyarka ta buga ma ta ce ma don Allah lalura ta kama ta ta naira 10,000. Babanka shi ma ya buga ma ya ce lalura ta kama shi ta naira 10,000, kuma 10,000 ga su ɗaya akwai. Tawa za ta faɗuwa? Wani ya ce ta uba. Yana gani ya san daɗin uwa. Kuna fahimta? Don haka babu ma wani shawara za a bata a ba baba hankuri, ba ya raba wai biyu za a yi ba, ita lalura ta bata faɗuwa banza. Missa saboda shi yana da wata hanya. Kuna fahimta? Yana da mi, yana babu ruwanka da cewa ai ga uwarku ku uku kuke ko ku huɗu. Yana cikin babban kuskuren da muke ƙasar Hausa. Mahaifiya tana da ɗaya uku ko huɗu, wai in za a taimakonta sai ka ce kai za ka ba da kaza a faɗa ma wani ya ba, mi ruwanka da su kan masu basuwa. In za ka yi ɗauki ɗai ka yi ta yi, in ma ka samu sa'a su ba su yi kai ka yi, ka riga ka ci gaba. Amma cewa wai sai an yi contribution sannan za a taimaka ma uwarku, don Allah akwai kaskanci irin wannan. Saboda haka ya kamata mu gyara. Wa a baka sannan babanka shi ma mahaifi. Mahaifi wajibi na gare ka ka kula da duk wani abu da yake buƙata, duk abin da bai hi karhinka ba ka kula da shi. Wa ukhtaka, sannan ƴan uwarka. Ku diba jerin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ƴan uwarka shaqiqiya ko li abiya ko li ummiya. Kun ga sai an ka fara da ƴan uwa mace, wa akhaka, da ɗan uwanka, don a gwada ma haƙƙin ƴan uwa mace ya hi girma sama da haƙƙin ɗan uwa namiji. Kana da ɗan uwa uwarku guda ubanku guda, kana da ƴan uwa uwarku guda ubanku guda, yanzu wurin taimakawa an yi buƙatar ka fara taimaka mata sama da shi, saboda shi yana da wata hanya da bata da, yana da ƙarfin da yana iya taya shi aiki, yana da damar yayi kaza, to sai ka fara da ƴan uwarka, sannan wa, sannan ɗan uwanka. Haka dai za a bi ana taya summa adanaka adanaka, sannan dai mai bima haka mai bima haka, haka za a yi ta tahiya. Yanzu ga ɗan uwa uwa guda uba guda, ga ɗan uwa uba guda, to wanda ake uwa guda uba guda ya yi haƙƙi gare ka a fara da shi. Wanda ake uba guda ga wanda ake uwa guda, sai a fara da wanda ake uba guda, sannan wanda ake uwa guda. Ga wanda ake uwa guda, ga wani ɗan uwan babanka na, sai ka fara da wanda kuke uwa guda. Haka summa adanaka adanaka, a yi ta bi ƙasa ƙasa, ana ta ba wannan a ba wannan a ba wannan. Kuma wallahi ku sani ba abin da ba sirrin da yake kyauta ɗaukaka ɗan adam. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tahadu tahabu, ku yi kyauta sai soyayya ta kullu tsakaninku. Duk wanda ka kyauta zaka ji kuma Allah ya sa jama'a karɓuwa gare shi. Kuma kyauta tana bici ayyuban mutum, ko da kana da kurakurai, kana da ayyuba, kyauta sai ta ruhe wannan. Amma zama kankan kan, wallahi in ka hi iccen gigin ya girma, babu ruwan mutane da girman ka. Kuna fahimta? Don haka sai ku taimaka ma al'umma, kana taimakon Allah yana ƙara yalwanta ka. Wa qala ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka yana faɗa ya ce yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayarka mi za su ciyar. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana Allah na cewa yas'alunaka, suna tambayarka ma za yunfiquna, mi za su ciyar. To nan sigar tambayar na cewa ma za yunfiqun, mi za su ciyar, a'a ba suna tambayar da mi da mi za su ciyar ba, a'a wa za su ciyar shi suke tambaya. Mi ka nuna haka? Siyaƙin alqur'ani yadda ya zo a wannan sigar yana nuna yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar ka wa za su ciyar, shine ma'anar abin da ake nufi da yas'alunaka ma za yunfiqun. Allah ce qul ma anfaqtum min khairin, Faɗa ciya duk abin da kun ka ciyar na alkhairi na dukiya, falil walidaini, abin da duk za ku ciyar na dukiya to a fara da uwaye. Kana da dukiya, to mu fara ganin uwayenka sun jiƙa, uwayenka cikin ni'ima. Wal aqrabin, sannan da ƴan uwa, ƴan uwan nan mun yi bayanin su baya, wal yatama da marayu, wal masakin da talakawa, sannan wabna sabil, shine wabni sabil da dan hanya, dan hanyar da mun kai magana. To kun ga sai Allah maɗaukaki ya ce falil walidaini wal aqrabin, ya tabbata a taimaka mawa in za a ciyar a fara da uwaye, wal aqrabina da ƴan uwa, wal yatama da marayu, wal masakin da wa miskinai talakawa, wabni sabili da dan hanya, mutanen da guzurin su ya kare. Ashe wannan yake nuna ma sai Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin, abin da duk kun ka ciyar na alkhairi, kun ka diba kun ka basuwa, fa inna Allah bihi alim, Allah masani na game da abin da kun kai, abubuwan da kai ko a waɗe ko ka a waɗe, ko a sani ko ka a sani, wanda ya kamata ya sani ya sani, shine wa? Shine Allah. Da wannan ya kamata ku gane, idan Allah ya yalwata ka, misali kana ka sai wani wuri kana son kai waƙafi ne, mu ɗauki misali ga wani wuri kana son ka ba masallacin Lukuwa shi a yi waƙafi, a yi makarantar islamiyya, ko a yi masallaci, ko a yi kaza, amma kuma cikin ‘yan uwanka akwai waɗanda abin da Bahaushe ka ce Allah kama hannuna suka yi. Da ka ɗauki hilin nan ka ba masallacin Lukuwa ka ce a yi waƙafi, a yi gida ko a yi masallaci, da ka sassara shi ka ba ‘yan uwanka washe falala. Ka sassara ka ba ‘yan uwanka, wannan shi aka karatun manzon Allah. Kuna fahimta? Amma da zaran ya kawo gida kan dibi ‘yan uwa ne, akwai wanda da kai yaka ce fa ne kuma yana cikin babban matsalar mu. Kuna fahimta? A samu mutum ya ɗauki kuɗi masu yawa ya yi waƙafinsu game da wani abu, ga ‘yan uwa ne cikin matsala, sai malamin ya faɗa mai. Ya ce mai ranka daɗe, eh, nawa na za ka yi waƙafi? Eh, na yi niyyar zan kashe naira miliyan 100 a yi waƙafinsu saboda bayan rayuwata, eh, miliyan 100 na, eh, to ina kira gare ka ranka daɗe, in dai ka makarantar manzon Allah kaka son ka sha karatunta, ‘yan uwanka tattaro su raba musu naira miliyan 100 ɗin. Za mu karanta mu ji wani sahabin manzon Allah, kamfani a gare na gonar dabinon da ta fi kowace gonar dabino girma Madina, ta fi kowace abin nan, yace saboda jin yadda Allah ya ruwan ayoyi da suke magana akan ciyarwa, ya zo ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gata ya ba suwa, manzon Allah ya bashe ta inda ya ga dama. Manzon Allah ya ce na gamsu, na yadda, kuma dukiyarka ta yi riba, amma ka kirawo ƴan uwanka a raba musu. To kun ga irin wannan kuma dole sai ka runce idanu da zagin mai zagi da suka mai suka, babu ruwanka. Na san mutumin da ya yi wakafi da kaya sun hina naira miliyan 200, amma wallahi akwai ɗan uwa ne da suke uba guda wanda yana buƙatar naira 10,000. Akwai matsala ko babu matsala? To me matsala? Kai malami in ka zo kana irin wannan bayani sai a ce hasada ta kai, ko dai kana hasadan mallaman da an ka ba wakafin, ko a'a hasadan mai kuɗin naka kai. In ka faɗi abin da a gaskiya, dole ɗayan biyu, ko dai zagi ya biyo baya, ko a ce ai irin waɗannan maganganun ba su dace ba. Wallahi ka raba ma ƴan uwanka ya hika ba kowane mallami wakafi. Amma in ƴan uwanka sun wadata, sai ka ɗauka ka ba duk mallamin da za ka ba a yi wakafin gida, a yi wakafin makaranta, za a ci gaba da kai ma lada. Wannan shine ka'ida. Kuma mu ɗaliban ilimi sai mun ji tsoron Allah. In wani ya ce ma eh to na gina wani gida, zan tashi da gidan nan, don haka malam gidan nan a mai sai islamiyya, to sai in faɗa mai cewa ranka daɗe, eh wannan gidan kayan niyyar wakafi saboda Allah, eh ƙananka da kabima na ga cikin matsala yake, ga su su kusan uku cikin gida guda, ba shi wanga gidan. Wannan shine karatun gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna fahimta? Irin wannan duk yana nan yana ta faruwa. Wato abin da ya kamata ku sani, duk mai kuɗin da kun ji ya ce zai yi wakafin dukiya, alama tana nuna zuciya ce tana da alamar imani. Kuna fahimta? Kuma yana tuna alkiyama tai, to kamata yayi kuma in an ka samu irin wannan mai kuɗin, to su kuma malamai su ƙarfafa shi. Amma ɗauki misali, kana da marayu gidanku, sai ka ce za ka ka ɗauko wasu marayu. Don Allah wannan ba shi aka ce maruhin kawai ‘yan bori ba. Kai kana da marayu ko baka da su? Yi shela ka ce ɗan uwanka duk wanda kuke da alaƙa ta jini da shi kana nema, ka gani wallahi in ba su cika fikon ba, suna hamma. Don haka sai ka ce yanzu wakafin da zan yi na bashe ku, ku an wakafin, don haka cefanin kowa ya gyaru da yau. Sai ka gami ka samu abubuwa guda biyu, ga sadar da zumunta, ga sadaka. Ma'anar wannan aisrifuha fi hadhihi alwujuh, ku sarrafar da dukiya da zaku basuwa ga wannan huskoki, kama jaa fil hadisi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, ummaka shine wa abaka wa ukhtaka wa akhaka summa adanaka adanaka, cewa uwarka, babanka, yar uwarka, dan uwanka, sannan dai haka haka har zuwa ƙarshe. Tala Maimun bin Mihran hadhihi alaya, Maimun ya karanta wannan aya da Allah maɗaukaki yake magana cewa yas'alunaka ma za yunfiqun. Da ya karanta wannan aya sun maƙala, sai Maimun yake cewa hadhihi mawadi'un nafaqa. Wannan ayar da kun ji Allah yayi bayani, to nan ne wuraren da ake son a ciyar. Ina mai bida inda za a ciyar da dukiya? To ga aya na Allah ya faɗi wurin da za a ciyar da dukiya. Sai ya ce ma zakara fiha qablan, ba a ambata a ciki ba. Allah cikin ayar da ya kawo, manzon Allah cikin bayanin da yayi, ma zakara fiha qablan, ba ambaci ganga a ciki ba. Ba inda an ka ce in an ka zo an ka buga an ka kiɗa an ka wasa ɗibi kuɗi ka basuwa, da ka basuwa kashi Allah zai baka. Kuma kun san hadisi ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aytumul maddahin, idan kun kaga su wane ne almaddahin, bambadawa, manzon Allah ya ce ku busa turɗa ga fuskar su. Sunna ta ingantatta ba ta ɗauka kowane tawili, amma fa da sharaɗi in ka san ba a lema ma kashi wurin. Ah, to yau wani babban baɗe wallahi yana iya sa a baka maciyacin kashi don bambadawa sun girma. Wani babban baɗe ma bai wani malami matsayi cikin unguwarsu ba. Saboda mafi yawa malaman addini, wato yana cikin aibin da an kai mu malaman addini. Malamin addini na farko in an haga nai yana gogayya wurin kasuwanci sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi, mallamin nan na wanda duk gari an san shi, jiji can wai shi na to bai taya shi kasuwanci. Annabawan Allah ba su yi kasuwanci ba. Don haka in malami ya bi ta gama garin mutane sai su aza mai wani girman kai cewa bai kamata ya tashi irin wannan kasuwancin ba, shi ke karantar da kaza, bai kamata shi da ku ba, bai kamata shi shara ba, bai kamata shi kaza ba, sai ya koma. Su kuma masu kai sadaka ba su kai sadaka ƙwarai in ba bugun kasa haka ba. In kana son a kai sadaka mai girma, to jawo katakon nan na kahirci, ka ce kausa jirayya bayala in kis humra, ka ce tauraruwa ka kusan akwai wani ɗan iska na nan da ka yawo. Kusa abin da ya kai wai iyaka shi zauna a ɗaukai a yaƙa cewa ya diba ya ga duk waɗanga 'yan takara da a cikin PDP tauraruwarsu ta yi ƙasa. Ya diba ya ga ba mataimakin gwamna na ba, ba wane na ba, ba wane na ba, amma dai yana nan ɓoye ko gwamnan yanzu bai hissai ba, yana yawan sa kafta. Kaga irin wannan kamata alema mai maciyacin kashi. Kuma ho yanzu in an buga mai waya babu suna tambaya zai wake magana. Don Allah wannan ya kai ɗan iska ko bai kai ba? To kaga abin da yasa sun ramma 'yan siyasa. Don haka yanzu duk wanda an ka ce tauraruwa ta ba ita ka nunawa ba, hankali ne zai tashi. Wallahi wani mallami ya fito ya bayani, ya ce ba tauraruwan mai gida ta. Kaga ya nuna cewa 'yan ana biɗar jaki an ka kai gare ka an gama. Kuna fahimtar wannan? To irin waɗannan suka ruɗuwa 'yan siyasa. To abin da ya kamata malami ya nemi sana'a kowace iri. Ku dibi Shehu Abdullahi Balarabin ƙasar Hausa. Kun san dalilin mutuwar Shehu Abdullahi? Allah ya wa wannan dattijo rahama. Ku diba irin yadda Shehu Abdullahi ya yaɗa ilimi. Amma ƙarshe Shehu Abdullahi noma yana noma ya sare kafa da kalme. Wannan rashin lafiyar ita asababi na rasuwar Shehu Abdullahi. Saboda haka su Shehu Usmanu ba sadaka suka jira ba. Don haka za su yi noma, za su yi kasuwanci, za su nemi abin da za su ci, kuma Allah ya taimake su don shi kun ga mutuncinsu da kima su har gobe yana nan. Amma ka ɗauki duk wani malami ɗan raraka ka gani, wallahi cikin kwanaki zai zama tarihi. Saboda dole a rufe baki ne. Na sha faɗa muku wallahi in kan miƙe hannunka dole ka lankwashe ƙafarka. Ba don Allah ba, amma in kan miƙe hannunka kai ko dole ka lankwashe. In ka miƙe ƙafarka dole ka lankwashe ni? Wallahi da kayi haka kai ko ka san magana ba ta faɗuwa gare ka. Ga hadisi ya inganta, ga aya nasi na Alkur'ani, ga maganganun sahabbai, sai ka ce eh to amma dai ana dibin zarfu zaman da zarfu makan, yanayin da muke ciki bai dace da usulubi ba, sai mu ce na aljihunka ba. Kuna fahimtar yadda matsalar take? Kuma fa haƙuri ne kawai babu. Mafi yawa bambaɗanci da duk ake, abin da duk aka ba malamin ya mahi ƙarhi ne. Ya hi ƙarhi ne. Sai a tara malami 10 sai a ba su naira 500,000 a ce su raba, kowa naira 50,000 50. Don Allah akwai kaskanci irin wannan? A zo wurin addu'a a ba malamai 100,000 su yi ta yaso su, wanda an babba da jikkar ya zabci 30,000 a riƙe rawani ne a ce wallahi ƙarya haka. Don Allah kuna tsammanin irin wannan malami in an ka cire gwamna an ka aza shi bisa kujerar gwamna duk bai kwashe kuɗin Sakwato? Wanda ya ci kuɗin addu'a an kai ta ji dali da shi, ya kuke? Kuma shi zai tawa ya ce wallahi gwamna ɓarawo ake a ɓarawo. Don Allah wanga gwamna bai hishi imani ba. To kun ga irin wannan dole sai mun yi haƙuri, mun daure, mun ba zuciyarmu haƙuri. In Allah ya wadata ka fa ni'ima, in bai wadata ka ba sai ka yi haƙuri. Wadata ba ta nuna kana da matsayi wurin Allah, kamar yadda talauci bai nuna kaskancin ka a wurin Allah subhanahu wataala. Don haka annabi bai ambaci mi ba, bai ambaci ganga ba, wala mizmaran, bai ambaci jita ba. Don haka ba a sayan fina-finan Hausa a sa ga gida, ba a sauraren duk wani abu da a kiɗi. Mai cewa kiɗi ya halatta, wannan izgili na ga addinin da Allah ya aiko manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Wala tasawir al-hashabi, sannan babu bai ambaci wato butun butumi ba, butun butumi na katako. Ma'ana ana son a nuna ma ba a wa kowa fasta, kuma baka bari kowa ya sa fasta garkakka. Don haka kana sa fasta garkakka, mala'iku na ɗebe ma albarka. Don haka komi matsayin mutum, komi girma ne, ya zo ya ce ranka da ga fasta mai gida, ya aka ce wani mai gida, ni ban da mai gida in ba manzon Allah ba. A ce ya ga ta a sa garka, ka ce garka yanzu saboda ɗai shi in hana ma mala'iku shiga gidana, kuma in zo Allah ya bani kashi. Don haka ba a sa fasta kowa, kuma fasta kowa ka gani in dai ga katangar ka take ka kece. Amma kun san ga dokar Najeriya, in ka san ba ga katangar ka take ba, kaka kece, kaka samu neman taimako wurin amso ka. Saboda in ka kece ta za a ce to kenan ko kashe shi kana iya yi, hoto ne ka kece. Saboda mi? Saboda kafirai sun yi galaba gare mu. Amma duk inda kake da iko ka asa ma fasta kowa. Kuna fahimta? Wala kiswatal shine wala kiswatal hidan, haka kuma bai ambaci tufa yadda gina ba. Kuna fahimta? Menene tufa yadda gina? Wato sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗauka akai da wadda ta yi nauyi da wadda adda sassauci. Yanzu na abin da ake magana kwatin rawun. Ahli sunna bai sa kwatin rawun cikin daki ne. Haramun ne, haramun ne, haramun ne. Kuna fahimta? Don haka in mun ka ga kyalle cikin ɗakin ka, ƙofa ce ko taga. Me yasa? Saboda almubazzaranci ne. Yanzu kayi gina, kayi mata filista, kayi mata henti, tsakaninka da Allah waɗannan kyallayen da za a kewaye ɗakin nan mutum nawa za su wa Tanko da wando su kama zuwa masallaci? Don haka kuɗin da za a kwatin rawun ɗin nan, zo ka sayo yadi ɗan Madina da kuɗin nan ka rarraba ma bayan Allah su kama zuwa suna sujuda suna gaida Allah, kaga abin da Allah zai baka. Amma ba a wa gina kyalle a kewaye ta da kyalle. Shine yake cewa wala kiswatal hidan, haka yi ma gina wato kwatin rawun. An Salman bin Amir ad-Dabbi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Salman bin Amir ad-Dabbi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqatun alal miskini sadaqa, sadaka ga talakawa, ga wanda yake mai rauni sadaka ce. Wa ala zil qaraban sadaqatan, wa ala zil qaraba shine waɗanda suke zumunta, to ya zama abubuwa guda biyu. Shine wannan wa ala zil qarabati snatani, ga ma'abuta zumunta, dan uwanka na kuma ka ɗauki sadaka ka bashi, to an yi abubuwa guda biyu. Abinda Bahaushe ka ce a jehi tsuntsu biyu da duci guda, sadaqatun wasila. Ga sadaka ga sada zumunta, kuma wallahi ka taimaka ma ƴan uwanka ka ga yadda aka zumunta da kai. In wani ya taba ka cikin ƴan uwa a hormai da faɗa, kuma ai ba sai wanga ba ma sai an jama aya ko an jama hadisi ba. Ga gida mu ɗauka kai abbabba shekara ka 60 ga gida, akwai ƙaramin ƙanin ku shekara ta 25, sai Allah ya banka mai miliyoyi, kai ya baka baka da ko sisi, kuma Allah ya sa mai zuciyar taimako. Duk yarinya da ta tashi aure cikin gidan shi akomi. Tsakaninku da Allah, in yarinya ta samu miji, kai kana nan, shi yana Abuja, wa ka sa ranar aure? Wa babba kenan? To kun ga in an ka samu irin haka, kai da ƙaramin, sunnar Annabi tana yi ma ishara abubuwan da an ka aza wajen ka sai ka maishe su wurin babban. Don haka an ce sai wane ya taho, an buga ma waya, a wance ta samu miji amma an ce ba a magana komai sai ka taho, sai ka ce ba akwai Alhaji wani ba, eh to duk abin da yayi shi abin nan babu komai, sai ka sai mai girma. Amma ka ce to babu komi. Don haka in ka dawo shi babban wan shi ka isko ka, ya ce mai son wance ya isko ne amma ya ce a sa rana ne, ce to sai ka taho. Ya ce to ai babu komi, bari zuwa gobe mu ka duba mi za ka dubawa. Don haka ku kula wannan karimcin tsakani da Allah, iyayenmu su ka wannan karimcin. Duk wanda abbabba ga gida babbana, amma wallahi yanzu in baka da ko yar belle da fiye wata ta hika umfani magana ka bata ta. In kana son ka gwada gwada gidanku, wallahi ka haddace Buhari, ka haddace Muslim, ka haddace Qur'ani ga unguwa, wallahi in baka da ko sisi ganin kallon banza akai. Wani ɗan iskan da bai iya Fatiha ba, in yana ba da wani abu ranar da duk yarinya ta sami miji, kai mahaddaci Qur'ani, wallahi in ta samu wancan miji barka aka wa uwayenta, wallahi dan wani yayi albarka, shi yanzu har Dubai yaka zuwa, har China yaka zo, yanzu duk ya wace ya wace kai bai san komi ba. Kai yanzu da ka haddace Qur'ani, ka haddace Buhari, ka haddace Muslim, in kan nemi mata sai a ce to Allah ne ya sawwaka. A ce kamar ya Allah, to wanda kuka gani nan kullun da jalabiya da yatta bani ka jaha miyacci miyacci sheta. Don Allah akwai matsala ko babu matsala? To sai mun canza tunanin mutane, kuma mu ustazai mu mun ka ja mu kanmu irin wannan reni. Kuna fahimta? Saboda mi yadda kowane alhajin birni ka bai kuɗi, haka aka son ustazu shi ma ya karce ya nemi kuɗi don ya taimaki addini.
Don haka yadda alhajin birni ka taya, don kai ustazu ka yi alhajin birni wayewa, ka yi shi sanin ma ya ake sa. Yanzu don Allah wanda ya karanta Kitabul Buyu a cikin littattafan musamman mazhabar Malikiya, arba'atu mazahib, ba wata mazhaba da ta yi bayani na kasuwanci kawar mazhabar Malikiya. Yanzu in ka dibi babu bukka da suke magana na kasuwanci, to wani alhajin birni na ma ya san wannan, wani alhajin birni na ya san ya ake sarrafa kaza ya zama kaza, ya ake sa kaza ya zama kaza. Amma ka kashe zuciyarka, ka dawo kana jiran, kana tunanin sai kaza sai kaza, sai kaga tahiya ta yi nisa. Allah ya yoka da nuhin zaka samu kuɗi, amma ga sababi nan ka bari. Ko sai yadda misali yake, kamar ka taho wallahi baka da mata, kai ta roƙon Allah, Allah ɗa ne ka roƙo, ya ce wallahi Allah na baka ɗa, amma ba hakan hanyar ya baka ɗa. To haka ka zo ka yi ta roƙo da daddare, ka yi sallolin dare, ka yi komi, Allah ka azurta. To Allah ya amsa, amma yanzu baka kama hanyar da ya shar'anta sai an bi aka azurtawa. Don haka ka gwada nan, ka gwada harka kaza ba ta yi ba, gwada kaza ba ta yi ba, gwada kaza ba ta yi ba, harka kaza ta samu. Duk wanga taron da aka yanzu da wata harka ta samu gobe ina cewa waɗa mutane babu karatu. Me yasa? Saboda karatun bai daɗi. Inda duk bayan sati biyu nika cewa to jama'a dan taimako saboda man motan malla akwai matsala, wani sai ce wallahi dan matsala na shi kai yau ban ma zuwa. Amma yanzu lahiya lau, kuna murna da ni, ina murna da ku, ko ba haka ake yi ba? To irin wannan kuna fahimta, wannan haka muke ta roƙo, ku yi ta muna addu'a Allah ya sa mu ɗore haka. Amma wallahi duk sadda ka samu matsala, yau baka shagon ɗalibi kaza, gobe baka shagon ɗalibi kaza, jibi baka shagon, wata rana da ya canke kai ka ce ku ce mu mallam ban nan da Allah, sai ya shiga cikin shago. Mallami ne na ya yadda mallami ne na, amma a ce bai nan, saboda mi? Saboda malamin bai kama hanyar da Allah ya shar'anta ba. Allah ka kare mu na mutuncin mu. Duk abin da zai zama zubewar mutunci ga ɗalibin ilimi, Allah ka kare mutunci ne. Kuma ka sani wallahi in kana bisa wagga hanya sai ka yi taka tsantsan sosai. Duk da bashi an ka baka, wallahi in kana ahli sunna ka shiga uku. Misali a baka bashi yau ranar Lahadi, a ce ranar Lahadi rana wata yau zaka ba da bashin, to in an ka samu jarabawa ba ka kawo shi ba, wallahi ka shiga uku. Ce ƙaryar banza, wallahi wando ne haka ƙaho. Ahli sunna na kuma dan salafiya mai zahi, amma wallahi in ya riƙe bashin ka shiga uku. Kuma ko jarabawa ta an ka samu, amma shikenan kowa sai ya jiya. Don Allah akwai wanda bai samun matsala in an bi shi bashi? Amma wallahi in ahli sunna ya ci bashi ya shiga uku. To balle a samu matsala a ba kuɗin mutane a ce ai kasuwanci su kare. Kai wallahi wada ma duk ka haɗa harka da inda ɗan izala na da ka haɗa harka da shi ka shiga uku. Kuma wallahi ƙarya ta aka wa ƴan izala, illa dai kawai ana adawa su, ana hasa saboda kallon su akai hisabi akai musu. In an ce kai Ahlus sunna hake, to yanzu mutanen unguwar ku gaba ɗaya ana ta'addanci, ana fasadi, ana komi, amma wallahi wani ya fasadi 10 rada duk kai guda yanzu naka aka gani. Kuna fahimta? Don shi dole sai ka kare mutuncinka. Kana majalisa wata matsala ta kama, an yi kiran wayarka, an yi kira ba a samu ba, an ka samu wata yarinya cikin unguwarku, an ka aika cewa zo majalisa su Allah faɗa mai ana jira na gida. Tana tahowa ta yi sallama, ka amsa, ta ce ana magana, sai ka ce a iso nan, ni an ka ce. A to wani shege wallahi kana ƙara ba shi ce shegen ustazu. Wallahi muna zaune nan wata kwalama santama kalleliyar budurwa ta sallama mai wai ya ƙara bace wai subhana ƙarya shi kai wallahi ya tsakani ne da ita. Saboda kai ake ganin sai ka ce ta ƙara bonan me faru a gida an ka aiko an ce kaza, to ta gani nan tai. Ka jaye makanka shubha, ka jaye makanka tuhuma. Kuna fahimta? Duk ire-iren waɗannan sai mutum yayi taka tsantsan game da irin wannan. Wa an Maimun bin shine wa a'a mun karanta Salman bin Amir al-Dabbi. Wa an Maimunata bint al-Haris annaha ataqad walidatan fi zamani Rasulillah. Maimuna bint al-Haris Allah ya kare yadda da ita, ta iyanta wata kuyanga, wata boya da aggare ta zamanin manzon Allah. Fa zakara zalika li Rasulillah, ta ambaci wannan ga manzon Allah. Fa qala, sai manzon Allah ce law a'taitiha akhawalaki kana a'azam, shine a'zama li ajriki. Law a'taitiha akhawalaki, da ke ba ƴan uwanki wannan kuyangar, ma'ana inda ke faɗa min da zan ce in kina da ya ko ƙauna ko wasu ƴan uwanki ba su kuyangan nan, kana a'zama li ajriki, da yafi girma ga ladaki. Duk ana nuna mami ka ba ɗan uwanka akwai falala a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na gana.